Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Bello ya je Kano domin karɓar appointment letter ɗin shi a makarantar Bayero University, nan ya fito ya je ɗaya daga cikin gidajen ya Muktar. Hakika ya yaba da gidan sosai. Bayan sun gaisa da mai gadi ne ya shiga ciki. A nan gidan ya kwana saboda yamma ta yi. Da safe bai wuce ba sai da ya leƙa gidan sa Uncle Aminu suka gaisa. Sannan ya dawo Abuja da shirin jibi idan Allah ya kai mu zai yi fakin zuwa Kano. Domin gaba ɗaya ya ƙosa ya daina shakar numfashi da Anisa, domin yana cikin takura sosai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. A can Katsina ma haka biki ya tashi zuciyoyi babu daɗi. Dangin Umma sai maganganu suke yi, wai an tozarta ɗan ‘yar uwarsu. Abba Kabiru ya jawo Umma kunne kar ya ji wata magana. Bayan shi da Abba Garba sun kira ya Muktar suna masa rantsuwar ba su san abin da Kasim ke aikatawa ba, da ba za su fara shige masa gaba ba a neman auren. Sun yi haka ne saboda suna tsoron Bello, domin ko ranar ɗaurin aure a Borno tsoron nasa ne ya hana su yin wani motsin kirki. Kasim kuwa kwana 4 tsakanin ya tattara ya koma Kaduna. Shi Haruna tun washe gari ya koma Kano, dama can yake, sun rabu da niyyar sai sun yi magana ta waya. Lokacin da zai tafi, Abba Kabiru ya yi masa fada sosai kuma ya ja kunnensa akan ya fita harkar Bello, kar ya kuskura ya ce zai ɗauki mataki. Yana kallo dai su ma ba su fita ba, domin duk ranar da ya maka sa a kotu yana da hujjar da za a iya ɗaure su. Shi kuwa Kasim jin Abba Kabiru kawai yake yi, domin ya ci alwashin ɗaukar fansa a kan Bello. Ba zai ƙyale wanda ya yi sanadiyar ƙwace masa Anisa ba. Gashi sai kiran wayar ta yake yi ba a ɗauka. Ranar dai da aka ɗaga, Antina fice ta yi masa zaga-zaga ta ce kar ya ƙara kira domin Anisa tana gidan mijinta. Kwana yake cikin maye saboda baya jurewa idan ya tuna ya rasa Anisa. Ko ya Hashim kafin ya koma Abuja sai da ya same shi ya yi ta masa nasiha, amma Kasim jinsa kaɗai yake yi, ba wai domin maganganun suna shiga kansa ba. Umma kuwa da Abba Kabiru ke mai faɗa akan ya daina abin da yake yi, cewa ta yi ya daina yi wa ɗanta faɗa, ita yaronta baya neman mata, sharri Bello kawai ya ƙulla masa, kuma Allah ya isa ba za ta yafe masa ba. Sai da Abba Kabiru ya daka mata tsawa akan ta kama bakinta. Mama Sahura kuwa duk da abin bai mata daɗi ba, amma ko jaje ba ta yi wa Umma ba. A ranta ma Allah ya ƙara take mata, domin ta fi kowa nuna son 'ya'yanta. Kafin ina Rukayya ta koma Kano sai da suka yi da ita akan Zubaida. Kwata-kwata Umma ba ta iya siyasar duniya ba, shi yasa ko Abba Kabiru yake girmama Mama Sahura, don ko da take matar ƙaninsa ba ta iya masa gardama, amma Umma a gaban 'ya'yansa ma tsinka shi take. Zubaida dai ya Hashim ya tattara ta suka koma Abuja saboda makaranta, amma ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita jin Anisa ta auri Bello, domin ita har ga Allah bata ga namijin da ya yi mata ba irin Uncle Bello. Haƙura ta yi ta lallashi zuciyarta, amma tana ji a ranta ba za ta haƙura ba, za ta ci gaba da gwada sa'arta, domin Anisa babu abin da za ta nuna mata daga ɓangaren jiki zuwa na fuska. Zulfako sai da ta yi zazzaɓi kwana 2 Mama Sahura ta yi tana lallashinta, tana nuna mata gwara da kowa ya rasa tsakanin ita da Zubaida. Ko da bikin nan da suka haɗu haka suka dinga jifan junansu da mugun kallo kan wanda bai ma san suna yi ba. Kuma wawu ba kowa na ɓangaren uwarsa, balle Mama Sahura da ta iya kissa ba ta nuna akwai takun saƙa tsakaninta da Umma a gaban mutane. Shi yasa sautari ko taro ake Umma ta fi ba da kanta, dan ita ce za ta yi taya da habaici tana zagin Mama Sahura, mutane kuma sai ta yaban Mama Sahura domin ba ta biye mata, sai dai ma ta dinga faɗin haba yaya ki haƙuri. Kowa kuma a wajensa sai ya ba wa Umma rashin gaskiya, saboda ita har yanzu ba ta yi karatun duniya ba. Tunda Kasim ya koma Kaduna ya ci gaba daga inda ya tsaya, 'yan wajen aikinsu suna ta yi masa jaje. Sani kuwa ko da suka haɗu shine ya yi wa Kasim ɗin sallama, amma ya ƙi amsa masa. Tun daga lokacin shi ma ya fita harkarsa, domin kowa ya gan shi ya san baya cikin nutsuwarsa, duk ya susuce ya lalace, babu wani gayu sai tarin kasim ba. Wajen aikin ma bai cika mai da hankali ba. Kwana 2 da dawarsa Haruna ya biyo masa suka tafi can wani ƙauye cikin Nijar wajen wani boka.
Wanda kwana suka yi suna tafiya kafin su isa. Suka yi masa bayanin abin da ke tafa da su, kuma ya ce su koma, cikin sati ɗaya komai zai kammala, domin ka'idar aikinsa sai ya kammala ake biyansa. Haka suka juyo cike da farin ciki, ba su damu da wahalar tafiya ba. Haka suka sake kwana suna tafiya, suka dawo hankalinsu kwance suna jiran sakamakon aikinsu. A ɓangaren Bello, tuni ya gama duka shirinsa na tafiya Kano, bai sanar da Yaya Muktar da Dada ba sai daren washe gari da zai tafi. Sannan ya shiga ɓangaren Dada, inda ya tarar da Anti Rahila da Yaya Muktar. Nan yake sanar da su gobe zai tafi Kano. Su Hibba suna wajen Anisa, su ne dama abokan hirarta. Cikin murna Dada ke ta saka albarka ta ce, "Daga kai har Anisa za ku bar mana kewa ko za ku tafi lokaci ɗaya?" Tamke fuska Bello yayi ya ce, "A'a, ba da ita zan tafi ba Dada, ita tana nan." Wani kallo Ya Muktar ya jefe shi da shi ya ce, "Ban gane anan za ka bar ta ba, ka bar mawa ita kenan?" Ya faɗa fuskarsa babu alamar wasa. Ganin haka sai Anti Rahila ta miƙe ta ce, "Bar ta zo." Ta fice ta basu waje. Tattare naman saman goshinsa yayi waje ɗaya ya ce, "Me za ta je ta yi a can? Ba fa zama zan je na yi ba, shi ma kamar wancan ne, koyarwa ne." Harara Ya Muktar ya maka masa ya ce, "Okay, wannan dalilin ne zai sa ka tafi kai kaɗai ka barta? Kar fa ka manta yanzu ba da bane, kai mijin aure ne, Anisa kuma matarka ce, kuma tana da haƙƙi a kanka. Dole ne ka tafi da ita, domin babu amfani ka bar matarka a nan, kai kuma ka tsallake ka tafi wani gari." Shiru Bello yayi, kansa na ƙasa, ji yake yi kamar yayi bindiga saboda fushi. Hura hanci kawai yake yi, zuciyarsa na tafasa. Banda tauye haƙƙi da san a takura masa, uban mai Anisa za ta yi masa idan ya tafi da ita? Bai gama tunani ba Dada ta ce, "Ai maganar banza ma yake yi, dole ne ya tafi da ita. Idan ta zauna a nan ɗin me za ta yi mana? Kai Bello, ka tafi da matarka, ka ji ma na gaya maka." Ta faɗa kai tsaye. Haushi ne ya kama shi, ya ɗago yana faɗin, "Dada, ba zai yiwu ba, ni fa ba wani abu take min ba, da zuwanta da rashinta duk ɗaya ne. Please kar ku matsa min na tafi da ita, za ku ƙara min nauyi da takura." Da kowa Dada ta maka masa ta ce, "Ka ga naka nan Bello, mu kake faɗa wa rashin zuwanta da zuwanta duk ɗaya ne a wajenka? Ba ma son maganar banza, tafiya dai dole ne ka tafi da ita, ka ji ma na gaya maka, ba na son na ƙara jin wata magana." Rage girman idanuwansa yayi yana kankance su cike da fushi. A harzike ya miƙe zai yi magana, Ya Muktar ya dakatar da shi da hannu. Lokaci ɗaya shi ma ya miƙe yana faɗin, "Da matarka za ka tafi malam, wannan shine shawarar da na yanke." Daga haka ya fice daga falon Dada. Numfashi Bello ya sauke yana shafa sumar kansa kamar ya fashe da kuka. Dada da ke masa magana ya yi mata banza, shi ma ya fice daga falon cikin fushi. Da kallo ta bishi tana taɓe baki. Harabar gidan ya koma ya zauna kan mota yana shafa sumar kansa yana tunanin yadda rayuwarsa za ta ƙare a Kano shi da Anisa. Wace tun bayan aurensu banda sau ɗaya da suka taɓa magana bai ƙara ko kallon inda take ba. Kullum a falo take kwana, babu ruwansa da ita. Sau ɗaya ita ma ta taɓa gaishe shi bai amsa ba, daga nan bata ƙara ba. Maganar shiga bedroom ɗinsa kuwa sai da Dada ta yi masa zaga-zaga, domin kullum Anisa nan take zuwa ta yi wanka, kaya ma ta bar mai sababbin, ta koma saka tsofaffinta na gida tunda baya barin ta shiga ɗakin. Dalilin maganar da Dada ta yi mai ne ya daina rufe bedroom ɗin nasa. Da asuba in ya fita sallah sai ta lallaba ta shiga ta yi wanka ta canja kaya, sai ta fito ta koma falo kamar wata munafuka. Ranar da ta fara shiga saboda shagen gulmar Anisa har ya dawo masallaci bata gama abin da za ta yi ba. Babu inda bata leƙa ba saboda gulma. Yana shigowa ya ganta gaban dressing mirror ɗin shi tana kwalliya. Ita ko cikin ranta faɗi take yi, ci kayan kwalliya sai ka ce wata mace. Bata ma san ya shigo ba, shi kuma yana ganin ta ɗaure da towel ya koma da baya yana tsaki. Ya koma falo ya zauna yana latsa waya. Sai ga Anisa ta fito, nan ta ci karo da shi. Ɗauke kai ta yi tana tura baki, cikin ranta tana faɗin, "An dai cuce ni wallahi, saboda mugun hali ban ɗaki ma mutum in zai shiga sai yana satar hanya." Yana kallon ta ta gefen ido, bai tanka mata ba saboda sanin ɓatawa kansa rai kawai zai yi. Kwata-kwata yanayin rayuwarsu bai zo ɗaya ba. Gashi an riga an ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Ya Muktar, Dada, uwa uba kuma Anti Rahila, yana ganin girmanta. Ga ya Ali wanda ba zai iya cin zarafin Anisa ba. Ya gama duk iya hangensa amma bai gano wa kansa mafita ba. Haka ranar cikin dare cikin Anisa ya ɓaci, ta ji zawo ta rasa ya za ta yi. Ganin wankin hula zai kai ta dare yasa ta isa bakin ƙofar bedroom ɗin Bello tana buga masa. Cikin barci ya ji muryarta, har da kuka take haɗawa wajen roƙonsa ya buɗe domin har ta fara zawon a wando. Saurin sakkowa ya daga kan gadon ya buɗe, duka tunaninsa wani abu ne ya same ta. Ko gama buɗe ƙofar bedroom ɗin bai yi ba, ta tura shi da ƙarfi ta shige ciki. Da mamaki ya juya yana kallonta. Ta faɗa ban ɗaki a guje saboda sauri, ko ƙofar ban ɗakin bata rufe ba.
Yana tsaye yake jin ƙarar zawon nata. Ya matsa fuska yayi lokaci ɗaya yana toshe hanci saboda warin da yake fitowa daga ban ɗakin. Ganin zai halaka da wari ne yasa ya fice daga cikin ɗakin har yana ja mata ƙofa. Bakin ciki kamar ya kashe shi. Ƙarshen ta dai ranar kan kujerar da Anisa ke kwana a nan ya kwana. Farkawa kawai yayi da asuba ya gan shi kwance ya dunkule cikin hijabin salarta. Cikin takaici ya miƙe saboda ƙyanƙyami ko bedroom ɗin bai leƙa ba ya fice. A masallaci ya yi alwala, sannan abin da bai taɓa yi ba ya yi sallar asuba ba tare da ya yi wanka ba. Ita kuwa Anisa ba ta dawo hayyacinta ba sai da ta gama barin wuta ta yi flushing, sannan ta tuɓe kaya ta yi wanka tana ajiyar zuciya. A fili ko faɗi take, "Kai, kashi rahama ne, babu abin da ya kai shi daraja wallahi." Bata fito ba sai da ta fesa air freshener a ban ɗakin. Ganin baya ɗakin yasa ta kyalkyale da dariya tana tuna lokacin da ta tura shi ta shige ban ɗaki. Kaya ta sauya sannan ta leƙo falon ta gan shi zaune kan kujera yana hamma. Baya ta koma har da saka wa ƙofar ki tana dariyar mugunta. Cikin ranta tana faɗin, "Mugu, yau kai ma ka ɗanɗana kwanan falo." Ta ko haye gado har da shigewa cikin bargonsa tana shakar kamshin turarensa tana limshe ido. Cikin lokaci kankani barci ya kwashe ta. Bata farka ba sai da ta je yana dukan ƙofar. Tashi tai tana miƙa, lokaci ɗaya take faɗin, "Wai waye ne?" Ta faɗa tana kunshe dariyarta. Ran ɓace ya ce, "Ki buɗe ƙofar nan kafin raina ya ɓaci," ya faɗa cikin sanyi amma cike da faɗa. Dariyarta ta saki yana jin ta ta daka tsalle a kan gado tana dariya. Sai ta saka hijabi sannan ta buɗe ƙofar ta rabe a bayan ƙofa. Shiga ɗakin yayi yana hararta. Lokaci ɗaya yana ƙara toshe hancinsa. Cikin tsawa ya ce, "Ke wace irin ƙazama ce da zaki gama amfani da banɗaki baki wanke ba?" Ya faɗa yana ƙara rufe hancinsa. Abin ma dariya ya bata. Ta kama baki tana faɗin, "Ikon Allah, kashin nan fa kowa yana yi." Hannu ya saka ya make mata baki yana faɗin, "Sa'an wasan ki ne ni?" Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Baki ta tura tana so saleɓanta. Hanyar banɗaki ya nuna mata yana faɗin, "Wuce maza ki shiga ki wanke min banɗaki na ta tas, zan shiga na yi wanka. Kuma idan kin isa kar ki wanke da kyau, za ki ga yadda zan yi da ke ni." Wucewa ta yi tana ƙunƙuni. Shi ko ya daka mata tsawa yana faɗin, "Wai ina wasa da ke ne? Kin san Allah zan zane ki fa." Da gudu ta faɗa ban ɗaki tana hawaye, cikin ranta tana faɗin, "Mugu kawai." Haka ta cire hijabin jikinta ta zage ta wanke ban ɗakin nan, ya koma yana ƙamshi. Sannan ta fito tana haki, duk ta jiƙa kayan jikinta. Da harara ya bi ta sannan ya ce, "Fita ki bani guri, nan gaba idan kika ji ƙazantarki kar ki kuskura ki doso nan, ki tafi wani wurin daban." Taɓe baki ta yi ta ɗauki kayanta da ke saman akwati wanda ta fito da shi ta fice zuwa ɓangaren Dada. Cikin ranta kuma dariyar Bello take idan ta tuna yadda yake toshe hanci. A fili ta ce, "Jadda yake yi sai ka ce shi ma baya kashin, waye sani ma ko shi ma zawon yake yi kamar nawa." Haka ta isa ɓangaren Dada tana dariya, ta bata labarin abin da ya faru har tana kwatanta yadda Bello ke rufe hancinsa. Ita kanta Dada sai da ta dara tana girgiza kai, cikin ranta tana addu'ar Allah ya shiri Anisa. Wai kuma duk waɗannan abubuwa kuma a ce dole sai ya tafi da ita. Yana nan zaune sai gashi ta fito sanye da hijabi tana ɗauke da Junior a hannunta kuma tana riƙe da Hibba. Suka sakko zuwa ɓangaren su, ya Muktar yana kallon su har suka shige, bai sani ba ma ko ta gan shi, ita ko bata ma lura da shi ba. Tana shiga ta haɗu da Alheri sai ta miƙa mata su, ta juya ta koma. Ta fara taka steps ɗin kenan ta ji takun mutum a bayanta. Ko waigowa bata yi ba, ta daga hijabi da kafa ta ranta ma da gudu ta shige ɗakin tana dafe ƙirji. Tsaki ya ja a cikin ransa yana jin takaici. Ko zama bata sami yi ba ya shigo falon, bai kalle ta ba illa wucewa da yi gaban TV, ya ɗauki remote ya rage karar cartoon ɗin da ta kunna wasu Hibba. Takowa ya zuwa tsakiyar falon sannan kuma ya juya zuwa bedroom ɗin shi. Karamin tsaki Anisa ta sauke ta kwanta har da juya masa baya. Bai damu ba tunda ya sake juyowa ya kalle ta ya ɗauke kai yana faɗin, "Ke ki shirya, gobe da safe za mu tafi Kano." Ya ta yi kamar bata ji ba. A cikin ranta ta ce, "Za ka ga ke kuwa." Ganin yadda ta yi masa ne yasa ya haɗiye fushinsa yana faɗin, "Ke, wai ba da ke nake magana ba ke Anisa?" Sai lokacin ne ta juyo tana wani tura ƙirji. Saurin kau da kai yayi yana ƙara girman idanuwansa yana faɗin, "Kina jin abin da nace?" Baki ta motsa ta ce, "Me kace?" Wani haushi ne ya kama shi, cikin fushi ya nufo ta yana faɗin, "Okay, baki ji ba ko? Bar na zo na ƙara gaya miki." Jin haka kuma ganin ya nufo ta yasa ta zabura ta miƙe tana faɗin, "A'a, wallahi na ji, ba cewa kai gobe na shirya za mu Kano ba?" Ta faɗa tana takurewa jikin kujera. Fuska ya haɗa ya ce, "Good, kar ki ɓata min lokaci, idan ba haka ba sai dai ki same ni a can." Ya shige bedroom ɗinsa, da harara ta bi shi Ta ce ba za a je ba ɗin, sai kuma ta yi shiru ta damƙe bakinta tana kallon bedroom ɗinsa, sanin yadda kunnensa yake kamar na maciji. Washe gari tun ƙarfe 7:30 Bello ya gama duka shirye-shiryensa. Abin da ya bawa Anisa mamaki, ganin uban kayan da zai tafi da su har jakunkuna uku. Malami Nuwa ne ya zo har falo ya ɗauka ya saukar masa da su zuwa cikin motarsa, kuma komai na amfaninsa ya ɗiba. Ita a zatanta za su je gidan Anta Aisha ne, sai da ya bar mata bedroom ɗin ta yi wanka ta shirya cikin riga da zani na wani leshi mai kyau kalar ruwan madara da ja, ta sanya jan mayafi da jan takalmi, kuma duk cikin kayan auren da Kasim ya bata ne. Sai ta shiga ɓangaren su da gaishe su ne, ta ji da na zolayar ta za su bar su da kewa, sai lokacin ta gane tafiyar ba ta dawowa ba ce. Nan da nan hankalinta ya tashi, cikin son ta yi kuka ta ce, "Dada, can za mu koma da zama?" Kai Dada ta ɗaga mata ta ce, "Can mijinki ya samu aiki." Ba ta raya nisa ta yi, daga nan kuma sai kuka. Dada na faman lallashinta. Anti Rahila dai ba ta yi magana ba, ganin iskancin Anisan na da yawa. Sai da suka zo tafiya ta gane kukan sabo ne, ita ma sai da ta share ƙwalla. Hibba ko da Junior haka suke kuka Anisa na yi, shi kansa ya Muktar ya sani za su ji kewar Anisa, hatta su Malam Inuwa sun ji ba daɗi da tafiyar Anisa. Alheri da Jummai su ma har da kwallar su. Su Anisa dai haka suka fice daga harabar gidan, tana gaban mota tana kukan rabuwa da su Dada. Gashi Bello ya hana ta ɗaukar akwatunanta, duka akwatunanta uku ta ɗauka, amma ya ce ta mayar da su ta ɗauko guda ɗaya. Ko tana nufin a can za ta tare ne? Wane ne zai dinga yi mata jigilar zuwa da kaya yana maida mata? Tana kuka tana komai. Haka ta maida akwati biyu, a cikin yar babbar ta saka dukkan abin amfaninta, ba wai dan za su ishe ta ba, sai dan muguntar Bello. Cikin ranta ko Allah isa take masa, domin aishi ya ɗibi kayansa duka, sai ita ne zai hana ta? Bata san cewa ko kwatan kayansa bai ɗiba ba, wardrobe ɗinsa ma bai san an ɗibi kaya ba saboda tsabar yawansu. Sun fara nisa ne kukan Anisa ya fara isarsa. Dole ya gangara gefen titi ya faka motar, cikin tsawa ya fara magana. "Ke, kukan me kike wa mutane ne? Ko dai salon iskancin ki ne ya tashi, ko kuma salon mutane su ganki kina kuka su yi tunanin sato ki nayi?" Ko kallon sa Anisa bata yi ba, illa cusa kanta da ta yi cikin cinyoyinta tana ci gaba da shishshekar kuka. Tsaki ya ja ya tada motar yana faɗin, "Kara ki yi wa mutane shiru, idan ba haka ba wallahi kin fi kowa sani na, sai na watsa ki cikin dajin nan na barki na kama gabana." Jin haka yasa Anisa ta yi ɗib, sai dai na zuciya kawai take yi, sanin halin Bello tsab zai iya aikata abin da ya ce dan ba mutunci ne da shi ba. Wajen ƙarfe 10 na safe suka isa gidansu da ke Biyu Road. Mai gadin gidan wani Bafulatani ne mai kirki, sai faman musu barka da zuwa yake yi. Fitowa Anisa ta yi daga motar tana karewa harabar gidan kallo. Bello kam ko ta kanta bai bi ba. Ya buɗe boot ya kwashi jakunkunansa, ya buɗe ƙofar falon gidan ya shige ya bar ta nan. Don mugunta ya san fa ba za ta iya ɗaukar akwatinta ba. Ganin tana jin sa ne ya sa Salihu mai gadi, wanda ya faɗa mata sunansa bayan sun gaisa, ya ɗauka ya kai mata falon farko. Anisa kam tsayawa ta yi tana ta uban kalle-kalle. Falon farko shi ke da bedroom da kicin guda ɗaya, shi ma duka ko'ina ya ji kayan alfarma na more rayuwa. Wani corridor ta bi tana jan akwatinta. Sai ga ta ta bayyana wani katon falo mai kyau da tsari wanda ya ji ubansu royal chairs. Daga ganin falon zaka san an kashe kuɗi, kuma ya fi na farko girma. Shi yana da wajen dining da kicin mai girma, sai kofofin bedroom guda biyu kusa da juna. Tana tsaye tana faman wurga ido, Bello ya fito daga ɗaya bedroom yana waya, ya fice ko kallon ta bai yi ba. Ganin haka yasa ta ja kafa zuwa ɗaya bedroom ɗin, shi ma ya haɗu ƙarshe. Makekin royal bed ne da madubinsa, sai wardrobe babba da kuma ban ɗaki. Bata zauna ba, ganin ƙura a ɗakin sai ta hau gyara wajen, ita ce har falo da kicin, sai da ta share ta yi mopping da yake ta samu abin shara a gidan. Sake komawa ta yi falon farko ta gyara shi, shi ma har da bedroom ɗin. A cikin ranta tana tunanin kila an yi wajen dan baki ne. Sai wajen azahar ta gama gyara gidan, ta gaji sosai, wanka ta fada tare da ɗauro alwala. Nan cikinta ya fara ƙugin yunwa domin bata karya ba, rabanta da abinci tun jiya da daddare, gashi kuma tun da Bello ya fice bata ƙara jin motsinsa ba. Nan ta fito falo ta leƙa ta ga babu motarsa, kenan yayi tafiyarsa ya manta da ita. Gabas ta kalla ta tada sallah, ko kayanta da ta so ta jera cikin wardrobe kasawa ta yi saboda ta gaji. Ta sanya wata bakar doguwar riga ta bi lafiyar gado, duk yunwa ce ke damunta, haka barci ya awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet